Tariq bin Ashyam ya ce, kana Rasulullahi, idan aka samu mutum ya musulunta a zamanin manzon Allah, da farko allamahu salat, annabi zai koya masa yadda zai yi sallah idan mutum ya musulunta. Thumma amarahu, ba zai tashi ba sai ya ce to ga wata addu'a da nake so ka riƙe, ga wata addu'a da ya kamata ka riƙe. Bayan mutum ya musulunta, abu na farko annabi zai karantar da shi yadda zai sallah, sai ya koya mishi wannan addu'a. Wannan addu'ar ita ce Allahumma ghafirli warhamni wahdini warzuqni. Kaga ba ta da tsayi. Allahumma ghafirli warhamni wahdini warzuqni. Ya Allah ka gafarta min, saboda mutumin ne musulunci yana bukatan gafaran Allah. Na biyu, warhamni, Allah ka yi min rahama. Na uku, wahdini, Allah ka shiryar da ni. Warzuqni, Allah ka min arziki da samun kyakkyawar rayuwa wacce za ta kai ni gidan aljanna. Wannan yana Sahihu Muslim, babu fadl tahlili wat tasbih wat du'a. Shi yasa al-Imam Muslim ya kawo hadisin a babin falalar addu'a. Shine hadisi na 2697. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da musulmai su riƙa yin wannan addu'a a tsakanin sujuda biyu idan suna sallah. Kaga dai yana karantar da mutum idan ya musulunta, annabi zai koya masa wannan addu'a. Na biyu, idan kana sallah, idan kai sujuda na farko ka daga, kafin ka sake yin sujuda ka yi wannan addu'ar. Ita wannan addu'a ta zo da lafuzza daban-daban saboda riwayoyi da aka samu. Akwai inda ta zo da Allahumma gafirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Ya Allah ka gafarta min, Allah ka yi min rahama, Allah ka mai da asarar da na yi, wato duk wata asara da na yi Allah ka mayar min, Allah ka shiryar da ni, Allah ka min arziki. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 732.